AMD TV Hausa. Shi dai wannan fim ɗin, lokacin da aka kawo sikirin ɗin na duba, sai na ga wani labari ne wanda abin da ya faru a Zaria tsakanin wasu armed robbers da sojoji waɗanda aka karkashe. Jarumin ya raɗa da cewar a gaskiya lokacin da aka kawo masa sikirin ɗin yake dubawa, ya ce bai taɓa ganin wani document ko rubutu wanda ya makamancin wannan ba, wanda sai daga baya yake jin cewar akwai wani littafi da aka taɓa yi wanda sai daga baya nake ji. Magana ta gaskiya, ban taɓa sanin da shi ba. Haka zalika kuma jarumin ya daɗa da cewar lokacin da nake duba sikirin ɗin, magana ta gaskiya, ban ga wani ɓatanci ba, kawai dai an nuna irin abubuwan da suka faru. To sai dai sikirin ba lallai ne wani lokaci ya baka clearing picture ba. Haka zalika kuma lokacin da muka fara aikin, kamar yadda na faɗa, tsakani da Allah na ga kurakurai, kuma na yi ƙoƙarin in ja hankalin masu fim ɗin domin su gyara. Duba da yanayin cewar duk da dai masu fim ɗin ba Hausawa ba ne kuma ba Musulmai ba ne, domin a ce an samu wani abu wanda ba daidai ba na kuskure, da ma a ce Musulmai ne ko kuma akwai Hausawa a ciki ko Musulmai, to za ga an yi ƙoƙarin kiyaye wasu dokoki ko kuma wasu abubuwa na wanda ba daidai ba. Sai suke faɗin cewar a'a, haka aikin yake, irin dai kamar a ɗau maganar ka ba wani serious ba ko kuma ba wani abu ba, kamar za ka yi musu shishigi ne a cikin harkar. Jarumin ya da cewar akwai wani abu wanda in ka gani, in dai kai Musulmi ne, za ga abin ya ɗaga ma hankali. Akwai hoto wanda ya dinga yawo, wato na Mr. Pete, wanda za ga da kwalabar giya a tattare da shi da wata yarinya. Wannan ina so in wayewar jama'a kai. Jarumin ya da cewar wayewar da jama'a kai da zan yi kuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan hoton da ya dinga yawo ba a cikin fim ɗin yake ba. Suna aikata shashancin su ne wato kafin a ce action. Amma jarumin ya ba masu fim ɗin zaɓi guda biyu, wanda a ciki yana so su ɗauki guda ɗaya har in ba za su gyara ba, wanda ya tanaji wasu kuɗi da zai ba su domin su cire shi daga cikin fim ɗin. Aka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Jarumin da ya da cewar babu wata barazana da yake samu sai dai tsinuwa da zagi. Haka ɗan adam sai kai masa uzuri, duba da duk wanda ya ga wani nasa a ciki ko kuma wanda yake ganin kima da mutunci sai ya ji ba daɗi. Jarumin da ya yi da na sanin shiga wannan fim da ya yi, domin ya shiga ne da kyakkyawar niyya, sai dai da ya shiga ya ga bambanci daban-daban da irin tunanin shi. Ku danna subscribe kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu ingantattu. AMD TV Hausa ta kuci.